Ga iyalansu. To ba wai kiyama ba, mutuwa ma haka take yi wa mutane. Da dama wani zai tafi kasuwa, an fara wata magana, ya ce to yanzu ku bari dai sai na dawo. Ashe Allah bai rubuta dawo ba.
Kwarai ko.
Can sadda balan zai faɗa mashi daidai da ya dawo wajen iyalansa, Allah bai bashi iko ba. Wani mota za ta zidda sai aka ɗauke shi daga nan a yi asibiti, daga asibiti kuma in an ɗauke shi a yi makabarta, magana ta riga ta ƙare, kawai an gama, sai dai a dawo da gawar shi. Kuma duk wanda ka ga hakan ta same shi, ba zaɓe yayi ya ce haka yake so abin ya same shi ba, ba buƙatar shi ba ce, kawai haka abin ya faɗo mashi. To kai yanzu gashi kana raye, amma ga wata gaibu Allah ya ɓoye maka, baka san mutuwarka ba. Shi yanzu wannan abu bai sa ka shiga taitayinka ba?
Gaskiya ne.
Kai ne ga ka da rayuwarka, ga ka kana yawo, gashi kana hidimar duniya, amma daidai da ajalinka wannan abu Allah ya ɓoye maka shi, baka san shi ba. Ga ajalin al'umma da kake rayuwa da su, su ma baka san ajalin su ba, sai dai a ce wane ya mutu, ka ga shi kuma wanda Allah ya baka ikon gani, kai baka tafi ba, sai ka ce ashe wane kaza ne ajalin shi. Wani rashin lafiya, wani haɗari, wani bala'i, wani ibtila'i zai faɗa mashi, wani ya doguwar jinya, wani ya gajera, gashi kai kuma kana kan hanya baka san taka ba tukun.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda kaga ya kwanta ya mutu, ba dubara shi ta kubce ba. Duk dabarun da ka sani ya sha yin aiki da su, suna aiki, amma radda mutuwa ta zo to nan ba za su yi aiki ba ne.
Gaskiya ne.
Duk wanda kaga ya mutu to ya taba jaraba arziki, Allah ya ƙetare da shi wata mutuwa, mutuwa ta sha auna shi ya ƙetare. Zaka ji mutum ana magana ce wallahi abun nan da ya faru Allah ne yasa akwai kwanan mu aka ba.
Kwarai ko.
To mutuwa ce lokacin ne bai yi ba. In lokacin yayi, wata rana wani abun zai zo wanda bai yi rabin wancan ba ma, amma kuma sai ya da rayuwa.
Tabbas.
Mutum zai auna wani arziki na ban mamaki, amma radda mutuwa ta zo kuma sai kaga ƙaramin abu kawai ya zama sala, shi kenan an ce mutum ya rasu. Rannan duk wani abu da ya yi maka sala na rashin bin Allah ya ɗauki hankalinka, to duka wannan abin shi kenan, wannan dubara kuma ta ƙare. Me ya ɗauki hankalinka a wannan lokacin? A'a, kana so ka samu wani abun duniya. In ka samu abun duniya, me za ka yi da shi? A'a, kai babu abun da ke burge ka, gidaje ne, motoci ne, mata ne, suturu ne, me ke burge ka yasa ka samu kuɗi ko ta wace hanya? To zai zama ran nan gabaki ɗayan wannan abun cancak an tsame ka daga cikin shi, kawai an jefa ka ramin kabari, shikenan. Cancak za irin yadda mahaifiyarka dai ta haife ka tsirara ba komai, to haka ran nan za a ɗauke ka baka da komai. Za a ɗauko yadi wanda za a sa ma talaka na ƙarshe, irin wannan yadin za a sa maka. Ba a cewa to ai shi Alaji, sai dai a sa mai galila, saboda matsayin shi duk ƙasar nan ba inda ba a san shi ba. A'a, wannan likkafani dai mai arha wanda aka sawa kowa, haka za a ɗauko kai ma a sanya maka, shi kenan, iyakan maganar nan kenan. Duk wani abu ne da ka sani ka yi tanadin shi, ran nan an tsame ka daga cikin shi, sauran bincike.
Gaskiya ne.
A daidai sadda ka zama gawa, wurin da za a wanke kama akwai inda ba za a bari a wanke ka ba. Yanzu falon ka inda kake ganawa da jama'a, naka ne, kai ka sai abun ka ko kai ka gina, kai ka tsara, akwai wanda zai bari nan wurin a ɗora kai maka wanka wurin? Sai dai a kai ka garejin mota. Kuma duk jifa-jifan ka manya ba ciki za a saka ba.
Ƙwarai ko.
Ta ce a sa shi a kori kura.
Haka
da ake sa kowa ko a sa mutum cikin a kori kura, a bi da cebur a tafi da shi. Abin da ya rage binciken ka, ayyukanka. Duk wani abu da ka sani an kai ka da shi, ko mine ne wannan abun, gaba ɗaya sai a yau kuna a dawo. Duk wani abu da motocinka in ma an yi rakiya da su an yi kaza, to gaba ɗaya juyowa za su shi kenan. Kai ɗin tsinken ka za a aje, kowa ya kwana shi kenan.
Gaskiya ne.
Wannan magana ta riga ta kare. Kai kuma an rufe shafin ka, sauran shafin waɗanda suke raye, kai an daina maganar ka. Ba wata hidima da za a yi a sanyo ka ciki. Da kuma duk abin da za a sai a ce to an gaya ma Alhaji, to Alhaji ya ji. Ran nan babu wanda ke kawo magana ka. In ka ga an tuno ka, sai dai a ce Allah ji kanka kawai, iyakan maganar nan kenan. Wannan abun kaɗai ya isa mai hankali aya, saboda ga nan a cikin garin ku ka sani akwai waɗanda su wane su ake ji da su a garin nan, duk wani taro sai sun zo, duk wata magana sai a ce ko gidan Alhaji wane. Yau magana nan da ake duka an tsince su da guda guda, an je an yado su bayan gari, an tona rami an rufe su, magana kenan.
Ƙwarai ko.
Da guda guda tsince su kawai ake yi. Kai mata kana tahowa. Ashe mai hankali baya ɗaukar duniya da zafi, malam, baya ɗaukar duniya da zafi. Nemi duniya ta hanyar halak. Kakka yadda wani abu ya sa ka saɓawa Allah wajen neman duniya, duniyar da kawai kamar mafarki take.
Ƙwarai ko.
Shine Allah ce fala yastadiuna tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un kenan. Sai ya ce yaya?